Da zarar an gama sallar magariba, mai girma gwamna ya ba da umarni a sanya littafi na karatun hadisin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ana tunatar da mutane menene addinin su, yaya ake yin addinin, sannan kuma ma'aiki da aka aiko da addinin nan me ya ce, wani umarni, wani horo ya ba da kan yadda za a yi addinin nan. To a iya sani na da ma'amala da hudar da ni tare da shi, zababben gwamna a 2015, zababben gwamna a karo na biyu a 2019 na jihar Katsina, Right Honorable Aminu Bello Masari, mutum ne mai isasshen haƙuri, mutum ne mai kau da kai, mutum ne mai ƙana'a da kuma wadatar zuci, mutum ne wanda ya tsayu akan a yi gaskiya, a yi adalci, sannan kuma mutum ne wanda a kullum yana ƙoƙarin ya tausaya ma waɗanda ke ƙasa da shi. Yana da tsare-tsare waɗanda suka himmatu wajen bunƙasa tattalin arzikin jihar Katsina da kyautata rayuwar al'umma, musamman karkarar jihar Katsina gabaki ɗaya. Sannan kuma mutum ne wanda yake ƙoƙarin ya ga cewa a hidima ta mulki da shugabancin da Allah ya bashi ya tafi tare da kowa bakin gwargwadon ƙarfin ikon shi. Saboda haka Malam Aminu Bello Masari a takaicen takaitawa kana iya fassara shi a matsayin cikakken mutum kamili, cikakken mutum adali, cikakken mutum mai haƙuri da hangen nesa da kuma ƙoƙarin a kamanta gaskiya, wanda kuma yake cike da kurakurai a matsayin shi na ɗan adam, wanda ba za ka iya hana mutum ya zama haka ba saboda shi ba masumi ba ne ba. To babban sirrin shine, na farko ya kamata a sani Malam Aminu Bello Masari gogaggen ma'aikacin gwamnati ne wanda ya daɗe a cikin harka ta gwamnati, ya san muhimmancin abin da ake ce ma albashi ga ma'aikaci. Don haka za ka ga yana ɗaukar duk matakin da ya kamata ya ɗauka ya tabbatar da cewa ma'aikaci a ƙarshen wata bai rasa wannan albashin ba. Domin idan ka ɗauki jihar Katsina ka cokam ɗinta, za ka ga cewa banda abin da take samu daga asusu ko lalita gwamnatin tarayya, to ɗan abin da take samu na kuɗin shigar bai taka karya karya ba. Saboda haka wannan abin da ake samu shine ƙashin bayan tahiyar da ita gwamnatin jihar Katsina da kuma al'umma baki ɗaya. Ma'aikaci a jihar Katsina shine ke tafiyar da harkar kasuwanci na jihar Katsina, shine kuma ƙashin bayan tafiyar da duk wasu harkoki da suke motsawa na rayuwa al'ummar jihar Katsina. Yana da iyali ma'aikaci, yana yin mu'amala da 'yan kasuwa. Saboda haka zaka ga kowane gari ne, kowane ƙauye ne, a ƙarshen wata akan samu tan over na cinikayya da take faruwa, zaka ga sanadiyya an samu albashi ne. Don haka Malam Aminu Bello Masari a matsayin shi na tsohon ma'aikaci, kuma yanzu da Allah ba shi jagoranci na zama gwamna, ya kasance ya ba ma'aikaci, ko kuma in ce ba da albashi akan kari muhimmanci, don ya san muhimmancin shi a jihar Katsina. Duk wanda yake mu'amala da mai girma gwamna Malam Aminu Bello Masari, ya kuma san yanayin yadda shugabanci yake, ya kuma fahimci yadda tafiyar da harka ta gwamnati take, ya san cewa abin da mai girma gwamna ya faɗa gaskiya ne, kuma babu wai babu inki, kuma babu ma wani alamun kokonto a ciki. Domin harka ta shugabanci ko mulki a Najeriya wani abu ne wanda yake da nauyi da kuma wahalar gaske. Sai ka samu jajirtaccen mutum haziki wanda yake da dauriya da juriya wajen yin haƙuri da mutane, sannan za a iya tafiyar da harka ta gwamnati. A kullum bawan Allah nan za ka ga tun daga safe har ƙarfe 2, ƙarfe 3 dare bai sanya ya koma ya kwanta ko kuma ya samu wani hutu ba. Haka kuma da safe za a dasa a ci gaba da wannan hidimin. Kaga wani abu ne wanda ko da wani lokaci cikin sauraron mutane ake, ko da wani lokaci cikin hidima al'umma ake, ko da wani lokaci cikin tafiyar da gwamnati ake. Idan ba dan mutum yana da juriya da haƙuri da kau da kai ga abubuwa ba, to da yanzu mutum ya siƙe ya ce ma mulkin ƙara ya bari, shi kuma ba zai ba. To amma saboda haƙuri da kuma gogewa a cikin hidimar, kuma Allah ya ba shi aran lokaci da kuma ƙarfin lafiya, shi ya sanya kake ganin yana ta yi ba gajiyawa. Amma dole ya faɗi abin da yake na gaskiya da zahiri cewa mulki akwai wahala a cikin shi, kuma wahalai ta fi ma daɗin shi, ta fi daɗin shi yawa. Wannan ni ne shaida, saboda mu ɗaliban wannan makarantar ne. A duk yanzu lokacin da aka taho ɗin nan, za ka ga cewa Da zarar an gama sallar magariba, mai girma gwamna ya ba da umarni a sanya littafi na karatun hadisin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ana tunatar da mutane menene addinin su, yaya ake yin addinin, sannan kuma ma'aiki da aka aiko da addinin nan me ya ce, wani umarni, wani horo ya ba da kan yadda za a yi addinin nan. Mai girma gwamna a dishi a girman shi a da shekarun shi yana zama a wannan dandamalin ko kuma wannan majalisar na wannan karatun tsakanin sallar magariba zuwa isha'i. Dukkan mu muna kallon yadda ake karatun nan. Malamai ne suke fassara hadisi da abin da ya shafi littattafai wajen ganin cewa an fahimci addini. Saboda haka ba harkar gwamnati kaɗai ake yi ba, ana harkar addini, kuma hidimar gwamnati bata sanya Malam Aminu Bello Masari ya manta da magana addini ba. Wannan ni ne shaida. Kuma akwai malamai da suke zuwa domin yin tafsirin Alkur'ani mai girma, shi ma domin a shajja'a a kuma faɗakar da jami'an gwamnati da duk waɗanda suka samu damar halartar wannan majalisi ko wannan makaranta su san addinin su, kuma kada a manta da lahira don samun duniya. Wannan ya nuna cewa gaskiya mai girma gwamna yana tafiya yana kallon abin da gobe za ta haifar. Kuma yadda na gaya maka tun farko cewa ni a iya sani na da mai girma gwamnan jihar Katsina Malam Aminu Bello Masari mutum ne mai wadatar zuci, mutum ne mai kana'a da kuma kau da kai ga abin duniya. Saboda haka zai ɗauki mutum courage, wadatar zuci, ka gama gwamna baka nemi sanata ba, ka tafi ka koma gida ka ce za ka ci gaba da hidimar iyalinka da mutanen unguwa da mutanen garinka da kuma sauran inda ake neman ka ka ba da shawara, ka ƙoƙari ka ba da shawara. Wannan sai mutum mai cikakkiyar wadatar zuci zai iya haƙura da irin wannan yanayi da ko kuma wannan mataki da Malam Aminu Bello Masari ya ɗauka. Domin zaka ga yawanci waɗanda suke gama mulki daga wata kujera hankoro mutum yake ya gama ta ya tafi je, wani ma bai gama ba zai fara neman wata. Wannan duk abubuwa ne waɗanda suke sanya wa mutane guri cikin rai, mutum bai san a ce yau gashi ya zauna ƙasa ba wani mulkin da ke hannun shi. Wannan kuma ina ganin matakin da ya ɗauka ya ba da dama ga waɗanda ke tasowa ƙasa su ma su zo su zama mutane kuma su zama shugabanni kuma su ma a dama da su. Idan ire-iren su ba su ɗauka irin waɗannan matakan na haƙuri da kau da kai da kuma wadatar zuci, to za su ci gaba da zama har sai sun gunduri mutane, mutane sun kai ga cewa ba su ma son su gansu a cikin harkar ta shugabanci. Wannan matakin da ya ɗauka mataki ne wanda mutum na ƙwarai nagartacce nagari ya kamata ya ɗauka, kuma ni ina goyon bayan shi akan wannan matakin da ya ɗauka. Ina ganin ko mataki ne wanda zai yi wa matasan jihar Katsina amfani ƙwarai da gaske. Mai girma gwamna a matsayin shi na dan adam kuma a matsayin shi na shugaba da ya san dukkan mutanen da ya aiki tare da su tun daga lokacin kamfen na 2014 har aka zo 2015 aka samu nasara, har 2019 har ya zuwa yanzu inda ake, ya san halin kowa a cikin gwamnatin nan, ya kalli kowa kuma ya ga rawar da kowa taka. Don haka ne kake jin yakan yawan faɗin cewa shi wannan bawan Allah da yake magana akan shi, Architect Ahmed Musa Dangiwa, ya ce mutum ne mai haƙuri, mutum ne mai juriya, mutum ne mai kamala, mutum ne mai amana, mutum ne wanda ana iya yadda da shi kuma ana iya dogaro da shi domin a samu nasara. Haka Malam Aminu Bello ya ce duk cikin mutanen da yake hudda da su ta siyasa ma bai ga wanda yake da haƙuri da kuma kau da kanshi ba. Wannan yabo ne ya fito daga bakin shugaba nagartacce wanda a matsayin shi na uban jihar Katsina duka, wanda ya hudda da mutane gabaki ɗaya, ya hudda da su da kud da kud, shi ke iya ba da assessment na gaskiya game da mutanen da ya hudda da su. Wannan assessment din kuma mu a matsayinmu na magoya baya, a matsayinmu na waɗanda muke ganin cewa muna da ra'ayi da muna iya hitowa mu nuna wani muke so, to muna iya kallon wannan ra'ayin a matsayin ko kuma wannan fasarar da mai girma gwamna ya wannan bawan Allah a matsayin wani abin dogaro da muke ganin cewa eh, wannan in dai haka ne to lalle ya kamata mu goyi bayan shi. Idan har yana neman wannan kujerai to ya cancance ne meta, kuma al'ummar jihar Katsina in Allah da ba za ta yi da na sanin zaɓen Architect Ahmed Musa Dangiwa a matsayin gwamna a 2023 ba in Allah ya so ya.
Baka.